Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya sake haɗa mu a wannan safiya, safiyar Talata, 29 ga watan Shawwal, shekara ta 1440 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda kuma shine 2 ga watan 7 a shekara ta 2019 a lissafin miladiya. Ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatunmu na littafin Ighathatul Lahfan, wanda muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadanci. A wannan littafi na Ighathatul Lahfan, saboda fa'ida da take cikinsa, muna bin sa a hankali insha Allah ta'ala domin samun bin dukkan fa'idojin da Allah subhanahu ta'ala ya waffaka Malam Ibn Qayyim da rubutawa alal aqalla dai a wannan littafi. Darasin da za mu tashi a kansa yau shine darasi na 71, ko? Haka ne? Yau. Darasi na 70 mun tsaya akan abin da malam ya rubuta dangane da fassarar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Da yadda wasu ko mafi yawa daga cikin malaman tafsiri suka fassara wannan aya, da kuma yadda shi Malam Ibn Qayyim yake ganin malaman tafsirin da yawansu ba su faɗi abin da yake shine a fahimtarsa daidai ba, kuma ya kawo fahimtar tasa, inda ba kuma ta ba duk mun tattauna wannan kuma mun gama da shi, wanda a ƙarshe yake cewa fa zaharat hikmatu tahrimi wa bana ma'ana al-ayati wallahu al-muwaffiq. Nan ne muka tsaya. To inda za mu tashi shine sai ce wa mimma yuwaddihu at-tahrima, daga cikin abubuwan da suke bayyana hikimar da kuma hukuncin haramci ɗin ga mutumin da yake mai zina ya auri matar da take afifa, domin wannan shine siyakin da yake tafiya a kai. Cewa duk mutumin da yake mazinaci, in ba ku manta ba dai a wannan babi na 9 muna magana ne akan tsarkin zuciya daga cututtukanta. Daga cikin manyan cututtukan kuma ya magana akan shirka da zina da liwatsi. Ya ce waɗannan su ne ginshiƙan saɓon Allah a bayan ƙasa. Duk wanda ya siffantu da waɗannan shirka dai mun san mun yi magana a kanta ya kawo, to shine kuma ya magana akan abin da ya shafi zina da liwatsin. Har yanzu bai gama maganar da ya tsara faɗa ba akan waɗannan manyan laifuffuka guda biyu. To sai ce wa mimma yuwaddihu at-tahrim wa annahu huwa alladhi yaliqu bi hadhihi ash-shari'ati al-kamila. Daga cikin abin da ke bayyana maka cewa haramun ne mazinaci ya auri afifa, kamammiyar mace katangaggiya, Ba wadda ta dace da shi sai wa? Sai mai zina, bisa dai yadda ya bayyana fassarar. Kuma sannan cewa wannan shine abin da ya dace da wannan shari'a cikakkiya, saboda abin da ke cikin harkar zina na mafasid, manya-manyan barna iri-iri da zina take haifarwa. Ya ce to daga cikinsu anna hadhihi al-khiyana min al-mar'a, cewa wannan yaudarar da cin amana da mace take yi ta yi zina, ta'udu bi fasadi firashi zauji, tana komawa zuwa ga lalacewar shimfiɗar mijin. Ma'ana duk matar da take zina, to lalle ta ɓata, ta lalata, ta ƙazantar da, ta gurɓata makwanci da shimfiɗa na mijinta. Wa fasadin nasabi alladhi ja'alahu Allahu bainan nasi, da kuma lalacewar nasabar da Allah ya sanya tsakanin mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu mu zama nasaban wa sihra. Daga cikin hikimarsa haka ya sanya mu mu zama masu dangantaka da juna, wannan surikin wannan, wannan mijin wance, wance matar wane, kuma wannan ɗin ɗan wane ne, jikan wane ne, haular gidan wane ne. Haka Allah ya sanya mu zama. Idan aka ce ana zinace-zinace, to shimfiɗar kwanciya ta kowane namiji ta lalace. Don me? Za a kawo masa ɗan da ba nasa ba, a haife shi a kan gadansa, a gurɓata masa zurriya, a gurɓata masa dangantakarsa ta jini, wanda ba nasa ba ne a ce nasa ne. Za kuma a gurɓata wannan nasabar, ya zama cewa an cakuɗe, ba a san asalin wane da asalin wane ba. Irin abin da ake samu na wato alaƙoƙi tsakanin wata zurriya da wata zurriya, wannan an san 'yan gidansu haka suke galibi, har kamanceceniya duk sai ya cakuɗa. Abin da za a samu wani lokaci za ka ga daga ka ga wane ka ce wannan ɗan gida kaza ne. Ana wannan ai, ko ba haka ba ne? Saboda kowa ya san babansu, ya san yadda yake, ana gani a ce wannan ɗan gida kaza ne. Saboda haka aka san shi ma kakansa haka yake. Misali ta wajen siffa akan ga wannan irin abubuwa. Duk da wani yakan tafi wajen kamanni ya ɗauko wani kakan da ya daɗe da mutuwa a zuriyar gidansu, duk ana samun wannan. Ba na nufin in an samu wani wanda ka masa daban a tuhumi gidan, ba haka ake nufi ba. Amma dai wannan wata hanya ce da jama'a suka saba gane junansu da ita. Wani daga ganin kafarsa za a gani. Mun sha zancen wannan gun Larabawa, harkar ƙiyafa da suke da shi, wani ilimi ne sunansa ƙiyafa. Eh, ƙiyafa sunansa. Tafin kafar ka zai duba kawai sai ce wannan ɗan ƙabilar wane ne. Daga ya duba ya tsinka haka kawai zai duba sai ce wannan zurriyar wane ne. Saboda ko saboda auratayya tsakanin ɗan baffa da ɗan baffa, ɗan wannan da ɗan wannan da ake yi a tsakanin juna, da kuma kasancewar ƙabila ɗaya sai a shekara da shekaru ba a fita daga ciki ba, auratayya iri ɗaya, asali iri ɗaya, haka ita jujjuyawa ko makamancin wannan, ko kuma dai saboda ilimi da Allah maɗauki hore ma wasu wajen gane irin waɗannan abubuwa, musamman dai su a Larabawa da suke da kiyayewa da kula kuma da harkar nasaba ɗin, ba irinmu ba da harkar nasaban ma ba a damu da ita ba sosai. Kafin ka samu wanda zai gaya maka kakansa na shida ko bakwai sai ka daɗe, ko? Yawwa, ba mu saba wannan ba. To amma kuma yana daga cikin abu mai kyau da yake nuna alamar damuwar mutane da asalinsu. Don wannan asalin ba tun da Allah ya faɗe shi fi ma'aridil imtinani, cikin jerin abubuwan da ya mana na baiwa, to wannan yana nuna mana abu ne mai muhimmanci da ya kamata a kula da shi. To zina tana lalata wannan, ta lalata iyali, ta lalata asali, ta lalata zamantakewa, ta lalata yarda da juna, ta sa rashin amincewa tsakanin miji da mata.
Litamami masalihihim, wanda Allah maɗauki ya sanya mutane wannan nasaba ɗin domin maslahar su ta cika. Akwai maslaha babba wajen wannan maganar nasaba ɗin. Ta hanyar nasaba ake samun aƙila. Aƙila su ne ‘yan uwa na mutum maza daga cikinsu, waɗanda idan ya je ya kwantara wani laifi a waje ko ya kashe wani, in aka ɗora diya to su za su biya, su za su biya. Idan zinace-zinace suka yi yawa, alaƙoƙi suka cakuɗe, zamantakewar iyali ta lalace, sai ka samu mutum ba zai samu ‘yan uwan da za su ce sunansa ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda an cakuɗe, an lalace, har idan ya je ya yi wani laifin, babu waɗanda za su taimaka masa zama suna tare da shi. A asali ko kamata a ce ‘yan uwanka na jini suna tare da kai, ka san su, wannan babanku ɗaya, wannan shaƙiƙai ne, wannan kuma uwa ɗaya kuka haɗa. To waɗannan waɗanda kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya kawai, daga cikinsu mazajensu su suke zama maka aƙila, ma'ana waɗanda idan wani abu ya auku daga gare ka su za su biya diya. In za ka yi ƙarin aure ko za ka yi aure, asali su ne shugabanni, su ne waliyanka, su za su je su tambayo ma, su za su, in ana neman wani abu a kanka, wurinsu za a zo. In zina ta yi yawa, babu wannan maslahar, babu, saboda kowa kawai bai san ma asalinsa ba. Wannan irin rayuwar ita ce rayuwar da ƙasashen yammacin duniya waɗanda suka yi watsi da hatta karantarwar nasu addinin gurɓatacce, irin ta suke so kowa ya a duniya yanzu. Kawai mutum ya rayu yadda shi ya zaɓa wa kansa, yadda ya ga dama. Yadda kasan ɗan akuya ba a san daga inda yake ba, uba zai iya bin uwarsa, ɗa kai zai iya bin uwarsa, uba ya bi jikarsa. Ba haka galibi dabbobi suke ba? Wannan shi ya haifi wannan, kuma daga baya in namijin ya daɗe yana nan, to a cikinsu waɗannan mata in suka girma, wanda shi ya haife su kuma sai ya zo yana bin waɗannan da ya haifa ɗin. Duk ana yin wannan a cikin dabbobi, saboda su ba a sa musu wannan shari'ar ba. To ɗan adam in ya zama irin wannan rayuwar zai yi, to ya koma kamar su. Kuma shikenan babu zancen alaƙoƙi a iya samun daraja da su, a ce wannan daga gida mai daraja yake, wannan daga gida mai daraja yake, wannan ɗan wane ne, ai asalinsu ma kaza da kaza ne, kakansu shine ya kafa kaza, ya kafa kaza. In zina ta yawa, duk wannan falalar babu, babu wannan maslahar, babu wannan amfani. Wa adduhu min jumlati ni'amihi alaihim, kuma mutane suka lissafa, shine adduhu, suka lissafa, suka sanya shi wannan harkar nasaba din, suka sanya ta min jumlati ni'amihi, daga cikin tarin ni'imomin da Allah Maɗaukaki ya musu. Fazzina, don haka ita zina, yufdi ila ikhtilatil miyahi, tana kaiwa zuwa ga cakuɗewar ruwa. Yana nufin ruwan mani da shi ne sababin haihuwar ɗan adam. In ana zina to ruwa yana cakuɗewa. Washtibahil ansabi, dangantaka ta cakuɗe, a haifi ɗan wani a wani gidan saboda matar gidan ta je ta yi zina. Wani ya samu matar wani ya yi zina da ita, ta je can gidan mijinta ta haifi ɗan da ba namijinta ba, ta rufe bakinta ta yi shiru, a kawo ƙarin masu gado a gidan da bai cancanta ya gado ba. Allah sauƙi. Famin mahasini shari'ati, don haka yana daga cikin abubuwa masu kyau dangane da wannan shari'ar ta Allah, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a haramta auren mazinaciya. Duk matar da aka san tana zina, to lalle yana daga cikin abubuwa na alheri da ya kamata a yaba wa musulunci a kai, cewa musulunci ya zo wa ɗan adam da wata shari'a mai fa'ida babba, ita ce haramta auren mace mai zina. An fahimci abin? Mace mai zina kada mutum ya neme ta, muddin an san mazinaciya ce, tana kan zinar bata tuba ba, Hatta ta tuba, ka gani, har sai ta tuba, wa tustabra'a, kuma an nemi ta yi istibra'i, ta yi tsarki, ta yi jini da za ta tsarkaka, ya nuna ba ta da ciki, domin kar a zo a yi aure da ciki, a ɗauko ɗan wani a kawo gidan wani. Wannan shari'ar Musulunci ba ta yadda da shi ba. In ana wani zancen sai ka ji kamar ba a duniyar yanzu ake yinsa ba, sai in mutum bai san abin da yake aukuwa a ƙasa ba. Ya Allah, ka tsare mana darajarmu da mutuncinmu na ɗan adamtaka. Allah, ka tsare mana samarinmu, kai da dattijan ma, daga aikata irin waɗannan miyagun abubuwa da suke lalata al'umma. Wallahi yana daga cikin alheran da ya wajaba duniya gaba ɗayanta ta yi ba wa addinin Musulunci, saboda ya zo da shari'a da take da wannan ƙa'idojin, musamman abin da ya shafi fiqhul usra. Babu wani addini da ya zo da kammalallen code ko tsari ko dokoki da aka tsara su domin tsabtace zamantakewa na family system. Babu. Duk wata shari'a ba ta kai ta Musulunci ba. Shi ya sa za ku ga a zamanin yanzu duk irin abubuwan da kuke ji ana ta surutai a kansu na ‘yanci, ‘yancin ƙungiyoyi masu kaza, ‘yancin ƙungiyoyi masu kaza, niyyar asali ita ce a yaƙi addinin Musulunci, a ruguza wannan harkar family system ɗin. Kuna sane da ƙungiyoyin masu liwatsi da masu maɗigo mata, har ƙungiyoyi ne da su kuma suna neman ‘yanci, ‘yancin a daina nuna musu bambanci, ‘yancin a daina tsangwamarsu, ‘yancin a daina nuna cewa su suna aikata wani abu wanda ba a so. Suna so yanzu dukkan al'umma a duniya ta yadda cewa yadda kowa zai rayu haka za su rayu, kuma su fito ƙuru-ƙuru su bayyana a gaban jama'a cewa su fa 'yan kaza ne. Wannan duniyar da muke ciki yanzu, abin da ake ta ƙoƙari a ƙaƙaba wa mutane kenan wannan harkar. Kuna ji ana faɗar LGBTQ, kun taɓa ji? Kuna ji yau? Lesbian, gay, bisexual, transgender da queer. Waɗannan abubuwa ne da kun san dai lesbian masu yi, mata su nemi mata, maza su nemi maza. Sannan kuma a samu wanda shi yana tafiya da kowa, zai nemi mace, zai nemi namiji, shine bisexual. Da transgender su ne waɗanda su ga su namiji amma ɗan daudu, mata maza, wato ya fi karkata zuwa ga wata gender ɗin da ba tasa ba, shine ma'anar transgender. Ko mace ga ta an gina ta mace, ta ji ta fi karkata zuwa ga tunani da sha'awa da komai irin na namiji, har su nemi izinin aje a yi musu operation, a canza musu ɓangarorin jikinsu da suka mai da su mace a mayar musu da na namiji, ɓangarorin jikinsu da suka mai da shi namiji a mayar masa na mace. Wannan operation ɗin yanzu an yi shi a duniya ba ɗaya ba, da yawa suna nan an yi su. Yaro ne a unguwa an san shi, saurayi, ya tashi kawai sai ji shi baya son zama namiji. Dokar ƙasar waɗannan a wajabta mata sai ta yadda shi zaɓinsa shi ne abinda Allah ya zaɓe shi, namijin nan shi baya so. A je likitoci su yi masa operation ya koma mace, saboda haka yake so. Kun fahimci wannan zancen? Namiji ya ga namiji yana so ya aure shi, a je a bi tsari a yi aure, ƙasar ta yadda dole cewa wannan suna da dama su yi haka. Namiji ya zauna da namiji, su fito, ina za ku, kai da waye? Ban san me zai ce mata ba, zai ce matarsa ba ko? Yawwa, haka suke faɗa ko? Zai ce matarsa ce.
To kaga dai an ci bayan tunda dai an koma matarsa ce. Haka nan mace da mace su rayu. Za a wannan ƙasa tamu an kama wasu sun yi waɗannan abubuwan a ɓoye. Amma tunda a Najeriya har yanzu tana cikin ƙasar da bata yadda da wannan tsari ba. Zuwa yau 2019 da ake ciki, akwai ƙasashe 27 duk sun sa hannu a United Nations sun yadda da a yi wannan abu. Ƙasa 27. Abin takaici har da wasu daga cikin ƙasashen musulmi irin su Taki. Akwai wasu ƙasashen kuma na musulmi da ana ta matsa lamba, ana ta taka ƙafa, ana ta matsawa sai sun canza dokokinsu. Akwai ƙasashe 14 da aka kira waɗanda suke hukuncin duk wanda ya aka kama da luwatsi ko maɗigo hukuncinsa kisa. To suna nan ana ta matsa musu lamba. Da aka lissafa ƙasashen, mafi yawansu duk ƙasashen musulmi. To a ƙarshe sai aka ce da wasu ɓangarorin Najeriya. Ana nufin jihohin da ake yin shari'a guda 12 ne. Sai aka ɗauko cewa a rubuce yake a doka cewa wanda ya yi luwatsi kaza, sai aka ce an sa death sentence. To wannan ɗin shi ake yaɗa wa mutane saboda su masu wannan aikin su ji cewa a waɗannan wuraren an tsane su, an ƙyamace su. Tare da cewa har yanzu alhamdulillah a ƙasar nan tamu ba a sa hannu akan wannan yarjejeniyar ba. Sawa'un ba iya nan ƙasashen da ake shari'ar ba, jihohin shari'ar ba, har jihohin da ba a yi, har ƙasashen da suke mafi yawansu kiristoci ne, duk ba su yarda da wannan tsarin ba har zuwa yanzu dai, har zuwa yanzu. 2007 an yi wani bincike da yake bibiyar mutane a ƙasa 45. Ƙasa 45 aka bi ana hira da mutane suna ba da ra'ayinsu, irin abin da ake cewa polls da ake yi don a gano ra'ayin mutane. Shine istitla'i na a yi ƙuri'a na istitla'i. Misali kamar a je a same ka a baka kwashiniya ka ciki, me ra'ayinka kaza. An tambayi mutane a ƙasa 45, kuna jin a bar namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, da irin wannan rayuwar dai wani abu ne da za ka iya yadda a bar shi a riƙa yi? Aka tambayi mutane. An ce Najeriya ita ce ƙasar da take gaba wajen nuna ƙyamar wannan abu. Kashi 97 cikin 100 na al'ummar Najeriya ba sa sha'awar irin wannan rayuwa. Wannan an yi bincike a 2007. To amma su masu abin a website ɗinsu suna faɗin abin wai yana raguwa. Bayan shekara 3 ya dawo 94. Ma'ana kenan an samu kashi 6 cikin 100 suna sha'awar za a yi. To kuma ana bibiya har yanzu. Bi ake kotu kotu, gari gari, ana jin duk inda aka samu waɗannan ana rikodin fasu, suna rubuta suna aika can United Nations. Ba sharri irin haɗa wannan abubuwan United Nations nan da aka takura wa mutane, dole sai mutane sun yi rayuwa wai iri ɗaya. Iri ɗayan nan kuma sai aka zaɓi ta kafirci, ita za a yi, ba wadda Allah yake so, bal Allah ake wa tawaye. Allah ake wa tawaye safe da yamma kullum sai kun ji wannan abun bakin ciki. To ai ta haƙuri, amma lallai mafita ita ce a ilmantar da 'ya'ya tun suna ƙanana, a koya musu musulunci na haƙiƙa, musulunci na sunna, musulunci na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulunci salafi na haƙiƙa. Wannan abun fa tilas in ba shi aka kama ba, duk wani abu gauraye da lifestyle ɗin mutane bai cika canzawa da wuri ba da sai a daɗe mutane akan, amma tun da aka zo yanzu wannan flood na information ta hanyar intanet ɗin nan, abubuwan mu gaba ɗaya suka zama ba mu. Saboda dama so ake gaba ɗaya duk duniya ta zama mutane iri ɗaya. Shine globalization ɗin da ake faɗa. Yawwa, gaba ɗaya a tattar ba zancen wannan musulmi ne, wannan kirista, wannan kaza da kaza, gaba ɗaya duk a bar addinai kawai a zauna kamar dabbobi. Wannan shine hadafin duniyar yanzu. Kuma babu mutumin da zai tsira daga wannan wallahi in bai riko da musuluncin asali ba. Musuluncin nan da aka yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, A riƙe ƙur'anin nan nassinsa ƙuru-ƙuru, ba wani zancen a soke ka da ka zama harfi, wai kun zama yan riƙe harafi, ba kwa bin fiƙihu, ba kwa fahimtar abu. Ku riƙe harafin ƙur'anin nan, shine asalin addinin Musulunci. Ba harfiyar ake kira a yi ba, akwai abubuwan da dole sai an fahimta, sai an fahimci usul fiqh, maqasid shari'a, wannan duk suna da muhimmanci, amma ba su ne asalin ba. Asali maganar Allah da ya faɗa da kowa zai fahimce ta, to ita ce asalin addini. Daga an shiga wannan tawilin, to za a koma a hankali a hankali, za a koma Musulunci duk ai watsi da shi. Babu sharrin da ya jawo mutane bala'i irin tawili, tawilin maganar Allah a canza ta a bata wata ma'ana daban, tawilin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake nufi a canza. Duka wannan yana cikin sababin lalacewar addini. A bar waɗannan abubuwan, a tsaya akan abin da Allah ya faɗa yake nufi, amma ba a maida musuluncin gaba ɗaya a cewa duka interpretation ba ne, duk abin da ka faɗa ce wannan ai ra'ayinka ne, mu ma muna da wani ra'ayin, ai akwai wasu malaman sun ce kaza. Shi yasa a zamanin yanzu irin masu wannan ra'ayin suke sha'awar malamai su saba, ba sa son malamai su haɗa kansu. Daga an ji wani ya fito da wani ra'ayi, sai ka ji an kuzuzuta shi, ana ta faɗa a social media, a labarai, kamar ba wani ra'ayin sai shi. Saboda kawai mutane kar su samu marji'in da za su koma, asalin da za su koma na addini, ƙimar malamai ta faɗi, ba su da mutunci, ba su da daraja da za su faɗa a bi. Duk wannan yana cikin manufar irin addinin da ake so a yi a wannan zamanin da muke ciki. Yan uwa, ina faɗin wannan ne don faɗakarwa. La'alla wani bai taɓa jin wannan abu ba, la'alla kuma nan gaba abubuwa da za su zo su canza, za a tuno cewa an taɓa irin wannan zancen. Amma 'ya'yanmu dai waɗannan, ko in ce yaran wannan zamani, baka san menene zai biyo musu nan gaba ba. Don haka wajibinmu mu gyara makarantun Islamiyya, mu daina rena makarantun Islamiyyan nan. Wallahi mu daina rena makarantun Islamiyya, kuma a samu masu koyarwa a makarantun Islamiyya su zama masu fahimta, masu ilimi. Ba yara haka kawai don sun rasa aiki a bashi kawai ya riƙe wal kaza da kaza su ta maimaita abu. A'a, waɗanda suka san me suke yi, ɗaliban ilimin da aka koya musu suka ƙoshi da aƙida mai kyau, su ya kamata su riƙa koyar da 'ya'yanmu. Wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Muhammadu dan Abdullahi, an haife shi a garin Makka, an yi kaza, an duk wannan, yaro tun yana ƙarami ya san shi. Menene Alƙur'ani? Maganar waye? Me aka ce a ciki? Wannan abin da kuke ganin kamar wato wani abu ne da kowa ya san shi, nan gaba fa za a zo yara, mutum ya gama sakandare, ya gama primary, ya gama sakandare, ya gama jami'a, bai san shi ba. An fara yanzu ko ba a fara ba? In dai muka tsaya kan waccan rayuwar ita kaɗai za mu, wannan da rayuwar neman aikin sana'ar ita kaɗai za a yi, to haƙiƙa za a koma zuwa ga wancan. Allah kyauta mana. Kar mu cika zancen da wa'azi ba mu karanta littafin ba. Wa aidan, kuma har yanzu, fa inna zaniyata, ya ce ita mace mai zina, khabithatun kama taqaddama bayanuhu, mummuna ce, ƙazantacciya ce, datti ce, duk mace mai zina. Wallahu subhanahu ja'ala nikaha sababan lil mawaddati war rahmati. Allah ya sanya aure a matsayin sababi ne na mawadda da rahma, ƙauna da soyayya da rahma, da jin ƙai da tausayi da ɗamfara da juna da san alheri ga juna. Wal mawaddatu, to bari ka ji me ake nufi da mawadda. Mana ya ce wal mawaddatu khalisul hubbi. Abinda ake nufi da mawadda shine tatacciyar soyayya, tsagwaron soyayya, tsabtatacciyar soyayya wadda babu wani sofa ne na ƙiyayya a cikinta. To idan ba tsakanin miji da mata ba, ina za a samu wannan? Duk wadda za ka samu ka yi wata soyayya da ita, to ba za ta zama tsabtatacciya, tsarkakakkiya, wadda babu wani sofa ne ba, domin ba kai kaɗai ne a cikin zuciyar ba. Ko in dai mace mai zina ce, za ta yi da wannan, za ta yi da wannan, to ba a san waye take so ba, saboda yau tana gun wancan, gobe tana gun wancan, yau wannan ya zo, gobe wancan ya zo. Ba za ka samu khalisul hubbi wanda shi ake nufi da mawadda ba. Allah ko ya ambaci daga cikin hikimomin sanya ai aure shine waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Fa kaifa takunu al-khabithatu mawdudatan lit-tayyibi? In kuwa mace mai zina ƙazanta ce, datti ce, mummuna ce, mara tsari ce, mara tsafta ce, to ya zai yiwu ta zama maududatan littayyibi, abin so ce mai khalisul hubbi, mai tsarkakakken soyayya ga at-tayyibi, mutumin kirki? Domin ita ta saba wannan ya zo a kwarara da shi, wancan ya zo a kwarara da shi. Ya za a yi mutumin kirki ya zo ta ji tana son sa? Zuciyar ba iri ɗaya ba ce. Kuma ta zama zaujan lahu, ta zama abokiyar zama wadda za a gwama su tare. Shine ma'anar zauju, kamar da zai kawo gashi nan. Ya ce wa zauju, shi fa miji da ake cewa miji, summiya zaujan, an kira shi zauji ne, shine spouse, an kira shi zauji ne min al-izdiwaji, na daga asalin kalmar izdiwaji. Izdiwaji shine abin da aka yi shi a gwame simultaneously, wanda kullum suna tare da juna a sassarƙafe, ba za a rabu ba saboda kama da juna. Wannan shine wannan, wannan ma shine wannan, shine ma'anar izdiwaji. An fahimci abu? Yawwa, asalin kalmar kenan. To ya za a yi a samu izdiwaji tsakanin khabithi da kuma at-tayyib? Don haka maganar Allah, al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibina lit-tayyibati wat-tayyibuna lit-tayyibati, wannan maganar babu abin da zai tada ita. Babu zance mafi adalci a harkar zamantakewar ɗan adam ta kusantar namiji da mace irin wannan zancen da Allah ya faɗa. Da haka dole ne a tsabtace masu wannan halin daban, masu wancan halin daban. Wa huwa, asalin ma'anar izdiwaji ko shine ishtibahi, saboda gwamuwar ta kai gwamuwa yadda zaka ɗauki wancan shine wannan, kamar yadda za a ce Hassan da Husaini yadda suka yi kama, kamar da dai muka saba a al'ada, ma'ana tagwaye, ka ga ɗaya ka kasa gane wane ne wannan. Ai ana samun irin wannan identical twins ko? To irin wannan haka fa asalin abin yake, saboda kamanni da juna shine aka kira su izdiwaji. Daga nan ne aka ce zauju, saboda me? Matar ita ce mijin, mijin shine matar, matar ita ce sirrin mijinta. Ita kadai a duniya ta san sirrin mijinta, sirrin da duk duniya ba wanda ya san shi sai ita. In yana da wani tabo a saman cibiyarsa, duk duniya ba wanda ya sani in ba operation aka yi masa ba, likita ya gani, in ba matarsa ba, ko a gadon bayansa, wanda shi kansa bai taɓa ganin wannan tabon ba. Ko ba haka ba ne? Mai tabo a gadon bayansa, in ba a madubi zai duba ba, bai taɓa ganin tabon nan ba, amma matarsa ta gani. To duk duniya kuma in banda ita ba wanda ya ga wannan abu. Dole ne ya zama cewa masu irin wannan rayuwar to amintattu ne ga juna, ya amince da ita, ta amince da shi, babu cin amana. Ba za ta san irin wannan sirrin nasa kuma ta ɗauki kanta ta je ta bai wani ba, ta cuce shi, ba ta kyauta wa kanta ba. Kuma wannan ƙazantar in ta ci gaba, to shi kenan al'umma sai ta lalace. An fahimci zancen da yake yi? Don haka miji da mata abu ɗaya ne saboda asalinsu ɗaya, an samu wannan mawadda da rahma, ya kamata lalle su tsarkake wa juna ƙauna da soyayya. Fazzaujani ithnani, ay fazzaujani al-ithnani al-mutashabihani. Abinda ake da zaujani shine abubuwa guda biyu waɗanda suka kama da juna, shi yasa ake ce ma zaujani. In kulli shay'in zawjain. Kowane abu an halicci, Allah madauki ya halicci mene? Zaujaini, abubuwa guda biyu. Guda biyun kuma waɗanda Allah ya tsara su don su zauna tare. Ba guda biyu ne da ɗaya zai iya fushi ya ce har abada ba ruwansa da ɗayan ba. In kun fahimci wannan zancen? Duk guda biyun, kowanne abu da Allah maɗauki ya sanya namiji da mace, ya sanya namijin mai buƙatar mace ne, mace mai buƙatar namiji ne. Ba zai yiwu su iya rayuwa ta ɗabi'a ba tare da ɗayan ba. Duk wanda ya ce maka namiji zai zauna da namiji ɗan uwansa a matsayin miji da mata, to ko an tafi temporary abu ne. Amma duk abin da Allah ya tsara a samu na maslaha da jin daɗi, kamar mun faɗi wannan zancen kwanan nan ko ina jin a tafsiri ne, duk abin da Allah ya tsara a samu na maslaha to ba za a samu a wannan ba. Kuma al'umma ƙarewa za ta yi. In aka ce namiji zai auri namiji, to ya zama kenan al'umma ta ƙare.
Babu haihuwa, domin namiji ba a yi shi don ya haihu ba. Babu kuma duk abin da ake so a samu na abokin zama da abokin zamansa, a samu tausayi da sauransu. Wani zai ce ai suna son junansu, so ne da aka ƙirƙire shi, ba so ne wanda yake ɗabi'a da fitra ta zo da shi ba. Don haka fazzaujani, abin da ake nufi da azzaujani shine al-ithnani al-mutashabihani. Duk abu biyu da ya kama da juna ana kiransa zauji, shine asalin Larabci. Sai ce wal munafaratu, raba gari da kowa ya kama gabansa da gudun juna shine munafara. Thabitatun bayna at-tayyib wal khabith shar'an wa qadara. Gudun juna da rashin sakin jiki da juna duk shine ma'anar munafara. To tabbataccen hukunci ne da Allah ya yi shi a shar'ance, haka yake kuma a ƙaddara, ma'ana a halittar ɗan adam yadda Allah ya gina shi, haka yake tsakanin alkhabith da at-tayyib. Ba mutane da za su wato sarƙafu da juna su ji daɗin zama ba. Alkhabith wa tayyib ba abokan zama ba ne. Allah ya riga ya raba a shar'ance, kada a haɗa. A ƙadarance, ma'ana a halittance, shi ma ya riga ya raba. A ɗabi'a, a fitra, ɗabi'un yau da kullum, in dai mutum tayyib ɗin ne zai ji ba ya san khabith. An fahimta? Yawa, ba zai ji daɗin zaman ba. Wannan shine ɓangaren ƙadaran ɗin, yadda Allah ya gina jikinmu. Duk mutumin kirki zai ji baya son matar banza, duk matar kirki ba ta son mijin banza. Haka abin yake. Sannan ya ce fala yasihhu ma'aha alizdiwaju wattarahumu wattawaddu. Don haka waɗannan abubuwa da kamanceceniya da juna, da cakuɗi da juna, da rahamar juna, da jinƙan juna, da ƙaunar juna, da soyayyar juna, soyayyar kuma wato lafiyayya tsaftatacciya, ba zai yiwu ba, ba za ta inganta ba a tsakaninsu. Walaƙad ahsana kullal ihsani man zahaba ila hadha al-madhhab. Yace duk wanda ya tafi zuwa ga wannan mazhabar cewa abin da ayan nan take nufi shine haramta aure tsakanin mazinaciya da mutumin kirki, tsakanin mutumin kirki da mazinaciya, duk wanda ya ɗauki wannan mazhabar to lalle ahsana kullal ihsan. Wa mana'a ar-rajula an yakuna zawja qahbatin, kuma ya haramta, ya ce bai halatta ba mutum ya zama mijin mazinaciya. Wanda ya tafi zuwa ga wannan ra'ayin gaskiya ya kyautata. Don haka kun ga abin da Malam Ibn Qayyim yake nufi shine sabanin da malamai suka yi wajen fassara waccan aya, al-khabithatu lil-khabithina, har zuwa ƙarshe. Ai a ƙarshe ya faɗi nasa cewa wannan ayar maimakon ka ce khabar ne kawai ko kuwa a insha'i ne kawai, a'a dukan ne, khabarun ne wa insha, labari ne Allah yake bayarwa, kuma sannan hani ne, haramun ne a yi wannan auren. Abin da ake nufi kenan shine kuma ya ba da waccan fassara da muka karanta a darasinmu na ƙarshe wancan. Sai ce fa aina hadha min qawli man jawwaza, ina wannan magana take? Ma'ana wannan maganar daban take, ta ɗaukaka sama da ra'ayin wanda yake jawwaza, ya halatta an yi tazawwaja hawa ya ta'a laila, wanda ya ce ai ya halatta matar banza ta auri mijin kirki, mijin banza ya auri matar kirki. Wanda ya ce ya halatta ai wannan, to kamar ya halattawa namiji ya auri mazinaciya ya kwanta da ita dare ɗaya, wa qad wata'aha az-zani al-bariha, alhali ko ajiya, ma'ana daren da ya gabata, shi kuma mazinaci fa ya kwanta da ita. Wane ne zai so irin wannan abu? Yanzu dan Allah wane ne zai kusanci iyalinsa yau ya san jiya ta yi zina, jiya tana ƙirjin wani, tana shaƙan numfashinsa, tana ta saki jiki da shi, sannan kai kuma yanzu a ce kana tare da ita. Duk mutum mai kishi ba zai sake ai wannan irin abun ba, ko ba haka ba ne? To in dai mutum mai kishi ne ba zai kusanci matar da take zina ba. Allah ya tsare mu. Sannan yake cewa wa qala, har ka ji wai yana cewa ma'uz zani la hurmata lahu, ai ruwan mazinaci, ma'ana maniyinsa dan ya shiga jikin wannan mata ta hanyar zina, ai ba shi da alfarma, ba shi da wata daraja.
Na ma'ana kar a damu da shi. Ya za a yi ba za a damu da shi ba? Ai tunanin cewa ma wannan abun ya auku shi kaɗai ya isa ya sa mutum ya kyamaci abun, ballantana a ce an samu irin wannan cakuɗin na ruwa, jiyan nan ta yi wannan abu, kuma ruwan wani na jikinta, wani kuma ya zo ya kusance ta. Bai kamata ba wannan zancen. Yawwa, lamarin fa ba abun wasa ba ne. Ya jama'a, ya jama'a, Maimun ibn Mihran ne ina jin ya ruwaito a cikin Sahih Bukhari. Kun san kissar Malam Ibn Qayyim a cikin Tariqul Hijratain yayi magana, haka nan Miftahu Daris Sa'ada ya tattauna wannan matsala. In ban manta ba, can wasu shekaru na taɓa baku wannan labarin. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi sahihi cewa a zamanin baya an samu tsakanin birai wani biri ya je wa matar wani biri. A dai irin zama nasu, aure suke, mai suke, mu ba mu sani ba, haka muke ganin su group group, wannan yi nan, wannan yi nan, suna ta tsalle tsalle. To su sun san yadda suke. Sai ga birai sun kamo wani biri, an gan shi ya sadu da wata mace, ita ma biri, ashe ba tasa ba ce. Shine birorin suka je suka kamo shi, aka yi ta ihu ana tsalle, aka tattaro kowanne biri, suka zo aka ɗaure shi, kowa ya je ɗauki dutse aka jefe shi ya mutu. Al-Imam Bukhari ya rawaito wannan. In biri ya yi wannan abun da ba shari'a a kansa, yaushe ɗan adam kuma zai zo ya yi wannan, ya shiga nan, ya shiga nan, duk yana ganin kamar Allah Maɗaukaki baya ganinsa. Allah ya tsare mu. Sai ce fahab annal amra kadhalika, a kaddara ma haka zancen yake, cewa ruwan mai zina ai ba shi da alfarma, ba shi da daraja, don haka kar a damu da shi, kawai a halatta kowa ya auri wanda yake so, ko da tana cikin halin zina ka aure ta. Sai ce ka kaddara ma a je din, shine ma'anan fahab, eh din mu ɗauka cewa hakan ne, cewa ruwansa ba shi da daraja. Fama uzzauji lahu hurmatun, ai shi ruwan mijin da sunansa miji, ba mazinaci ba, mutumin kirki a matsayinsa na miji ga mata, to ai shi nasa ruwan yana da alfarma, shine yana da hurma, yana da daraja. Fa kaifa yajuzu istima'uhu ma'a ma'i zani fi rahimin wahidin? In ka ce wancan ba shi da sai ce wal maqsudu, abin nufi dai, abin da nake so in kai gare shi, in ji malam, anna Allah subhanahu, shine cewa Allah tsarki ya tabbata a gare shi, samma azzawaniya wazzunata, ya kira, ya ambaci mazinata mata da mazinata maza, ya kira su da sunan khabithina wa khabithat. Mazan su ne khabithin, matan khabithat, sunansu kenan. In ka ce sunansu na yanka kenan, ba kai kuskure ba, in dai siffarsu kenan, aikinsu kenan. Yace wa jinsu hadha fi'li, jinsin wannan aikin, wannan aikin zina, in an ce jinsinsa ana nufin wat'i, mujarradul wat'i, mutum ya kwanta da mace, saduwar namiji da mace shi ake nufi. Shi wannan aikin qad shuri'at fihi taharatu wa in kana halalan. Asalin wannan aikin a ce namiji ya sadu da mace wani aiki ne wanda ko da halal aka aikata, ma'ana a cikin aure aka yi shi, to shuri'at lahu taharatu, an shar'anta masa cewa in an yi sai an yi tsarki, ko ba haka ba ne? Asalin shi haɗuwar mace, wannan shi, ku fahimci wannan gurin. Wa jinsu hadhal fi'li, abinda yake nufi wannan aikin na zina, jinsinsa, mai ma'anar jinsinsa? Ma'ana asalinsa, domin shi ita zina far'i ne, suna ne na wani jinsin abin da ake yi. Asalin jinsin ma'anarsa haɗuwar namiji da mace. Nan kuma ba ina ishara ne zuwa ga sunan haɗuwar namiji da mace sunansa jins ba, ba wannan nake faɗa ba. Ma'ana aikin da asalinsa shine namiji ya kwanta da mace, to aiki iri ɗaya ake yi aiko, amma yana da suna daban-daban, akwai na aure, akwai na zina. To shi wanda wannan aikin wanda asalinsa dai kawai namiji ya haɗu da mace ya sadu da ita, Wani aiki ne wanda an shar'anta masa lalle wajibi ne sai kayi tsarki in kayi shi, ko da kuwa naka na halal ne. An fahimci zancen? Ma'ana wanda yake an yi shi a aure. Wa summiya fa'iluhu junuban, wanda ya aikata wannan aikin ya sadu da mace, an kira shi junub. Kusa asalin junub? Janaba. Me ma'anar janaba? Asalin janaba ma'anarta nisa. Domin lokacin da mutum ya sadu da mace, to ya yi nisa daga yin ibada, ya yi nisa daga taɓa Alƙur'ani, ya yi nisa daga ambatan Allah, ya yi nisa daga kusantar Allah, sai ya je ya wancan tsarkin sai ya dawo kusa. Shine asalin kalmar janaba. Wasahibi bil jambi, abin nan kafin wane ne? Ya aya take da Allah madauki yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wal jari dhil qurba wal jari al junubi. Wannan nake nema, wal jari al junubi, da kuma makoci manesanci. Junub nan ana nufin ba mai janaba ba, yau ana nufin makoci wanda ba dan uwanka ba. An gane? Yawa, wasahibi bil jambi kuma wannan daban. Jambi nan ana nufin gefenka. To amma wannan da ake faɗa a makoci wanda yake manesanci. Yawwa, domin asalin janaba ita ce abin da zai nesanta ka daga tsarki, ya nesanta ka daga ibada da kusanta da shiga masallaci da karatun Alkur'ani, kamar yadda ya kawo. An kira shi junuban ne li bu'dihi an qira'ati alqur'ani wa anis salati wa anil masajid. An kira shi junub, ma'anan nisa, saboda nisansa daga karatun Alkur'ani, nisansa daga yin sallah, ba dama mutum yi sallah yana da janaba, nisansa daga shiga masallaci, har shiga masallaci. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban, sai aka ce illa abiri sabili. Ba zancen ka shiga ka zauna, sai dai wucewa. Hatta me tagtasilu, har sai kun yi wanka. Don haka ashe an maka hukuncin in kana da janaba ba za ka shiga masallaci ba ka zauna, ba za ka karanta Alkur'ani ba, ba za ka taɓa Alkur'ani ba, ba za ka yi sallah ba. Famuni min zalika kullihi hatta ya tatahhara bil ma'i. An hana shi yin waɗannan abubuwan baki ɗaya har sai ya yi tsarki da ruwa. Fa kadhalika, to wannan fa wanda ya yi halal kenan, wanda ya kwanta da matarsa ta halal, shi ma yana da wannan nisan. To don Allah wanda ya yi ta hanyar zina fa, wanda irin nisa ne da shi? Kun fahimci wannan zancen? Yawwa, so shine sai ce fa kadhalika idza kana haraman, hakanan idan ya zama wannan jinsin aikin, wato saduwar namiji da mace, in ya zama haraman, to yub'idul qalba anillahi, yana nesanta zuciya daga Allah. Janabar mai zina ba iya ta hana sallah da shiga masallaci da karatun Alkur'ani ba ce, akwai wata janabar ta zuci, nisantar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya yi nisa da Allah, ba ruwan Allah da shi. Yub'idul qalba anillahi wa anid daril akhirati, da nesanta shi daga wato gidan rahama, gidan wato aljanna. Bal kai ba haka kawai ba, yahulu bainahu wa bainal imani, yana shiga tsakaninsa da imani. Zina tana shiga tsakanin mutum da imani. La yazni zani hina yazni wa huwa mene? Wa huwa mu'min. Mai zina ba zai yi zina ba a lokacin da yake zinarsa alhali menene shi? Mumini ne shi. Dan Allah ka taɓa wannan tunanin? A lokacin da mutum yake zina, ma Ibn Abbas ya kawo fassarar wannan, ma'anarsa ba kamar yadda Khawarijawa da Mu'tazilawa suke ɗauka su wa'idiyya a wannan gefen, cewa idan mutum ya yi wannan aiki to ya zama kafiri ko kuma ya fita daga imani gaba ɗaya, ba imani. Yace imanin ana mai da shi kamar inuwa ne a kansa. Zare imanin lokacin da mutum yake zina, imanin zare shi ake yi, sai ya zama a samansa kamar inuwa, sai ya tuba sai a dawo masa da shi, sai ya gama kai aikin sai a dawo masa da shi. Ba kafiri ba ne. Ku duba wannan, shi ma tausayi ne da rahama. Yawwa, saboda ya samu ƙofar ya dawo. Amma dai a lokacin da yake cikin wannan aikin ba mumini ba ne.
An cire, sai ya gama sai a dawo masa da shi. Don Allah, mutum bai taɓa tunanin Allah zai iya ɗaukar ransa a lokacin da yake wannan abu. Idan aka ɗauke ran a lokacin da yake zina, yanzu ya sunansa? Wani lamarin shari'ar sai Allah kuma. Sai mutum ya koma ga Allah. Mutum in ya saba da abu, wallahi ya guji, Allah zai iya ɗauke ransa a lokacin da yake wannan abu. A kiyaye, duk inda za ka yi numfashinka fa fata ake na ƙarshe ya zama yana tare da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Zuciyarka tana tare da Allah, kana cikin la ilaha illallah, kana cikin istighfari, kai fatan Allah ya karɓi ranka haka. Amma a ce Allah ya karɓi ran mutum yana kan matar da ba tasa ba, yana zina, Allah ya ɗauke ransa, wannan hukuncin sai Ubangiji. Allah tsare mu. To sai ce fa kadhalika idza kana haraman yub'idu alqalba anillahi wa anid daril akhirati bal yahulu bainahu wa bainal imani hatta yuhditha tuhran kamilan, har sai ya farar da tsarki cikakke bitawbati, ta hanyar tuba, wa tuhran, da kuma wani tsarki libadanihi bil ma'i, ya tsarkake jikinsa bil ma'i da ruwa, sannan kuma ya tsarkake zuciyarsa da tuba. To yanzu in ka kalli wannan abu, da wanda ya kusanci matarsa ta hanyar aure da wanda ya kusanci wata mace ta hanyar zina, kun ga bambancin a nan wurin. Shi wanda ya yi zina abu biyu ake nema a gunsa, wanda kuma ya yi na aure abu ɗaya ake nema a wurinsa. Abu ɗayan nan shine ya je wankan janaba. Abin da aka hana shi na karatun Alƙur'ani da sallah da zama a masallaci yanzu an ɗauke. Amma shi ko wanda ya zina abu biyu ake nema a gunsa: tuba daga Allah da tsarkake zuciyar da ya sanya mata datti ta nisa da Ubangiji, ya tuba ya dawo ga Allah, sannan kuma sai ya wancan tsarkin irin yadda wancan ya yi, ya wanke jiki, ya wanke zuciya. Tuban shine wanke zuciya, wankan kuma shine mai wanke jiki. Kaga mai aure abu ɗaya zai jikinsa kawai zai wanke, saboda jikin ne ya amfana. A cikin Aljawabul Kafi, Malam Ibn Qayyim, ban sani nan ma ko ya faɗa, da yake faɗar a cikin, ba nan ba ne, a cikin Ilamul Muwaqqi'in, da yana faɗar hikimar da ta sa idan mutum ya yi zina ake masa hukuncin bulala, bulala da za a masa in bai taɓa aure ba. Me yasa ake wa bulala da jiki kowane ɓangare zai ji? Aka ce bulala, dan aka yi mutum bulala ba iya gadon bayan yake ji ba, ko ina yana ji. Yace saboda a lokacin da yake zina, daɗin da ya ji na wannan 'yan mintunar duk jikinsa ne ya kaɗa ya ji daɗi. To yana buƙatar shi kansa jifan da za a yi masa a jefe shi ta kowane ɓangare in mai aure ne, in kuma marar aure ne a yi masa bulala, bulalar da zai sa kowane ɓangare na jikinsa zai ji wannan abu, saboda da wannan abun jikin nasa ya saba wa Ubangiji. To wannan kenan. Sai ce wa qaulul lutiyyati. To ina ga zai shiga wani zance da ina ga zai ɗaukan mana lokaci. Abin da yake faɗa shine zai kawo wasu maganganu da masu laifi sukan faɗa su zargi waɗanda ba sa yi. Masu liwatsi suna sukan Annabi Lut da shi da mutanensa da suka yi imani da shi, cewa innahum unasun yatatahharun. Ku ga waɗannan waiwai su ne masu tsarki. Irin izgilin nan da akan samu masu saɓo su ne wa malamai ko masu da'awa ko masu wa'azi. Da Allah ustazan nan, da Allah kar ku dame mu kaza, ku bar mu da Allah mu sake kawai mu hole. Ana samun masu wannan zancen ko ba a samu? Ana samu. To irin wannan zancen ɗabi'a ce, duk mutumin banza za ka ji baya son mutumin kirki. Yana ganin sai ce da Allah ga waɗannan tsamin za su zo mutane, ko masu damun mutane, masu gemun nan da ɗagaggen wando, da Allah duk sun damu mutane da wani wa'azi da waye. Haka za ka ji wani fa yana faɗi. To haka za ka samu mai shirka yana ƙyamar mai tauhidi, yana ganin sa hankalinsa zai tashi. Haka za ka samu ɗan bid'a yana ƙyamar mai sunna, yana ganin sa zai ce to ga su nan komai haram, ko ba haka suke cewa ba? To waɗannan maganganun ne zai shiga yanzu, zai faɗi me yasa ake samun wannan abu. Shine zai magana akan wannan Da yadda ɗabi'a ce. Don haka wajibin duk wanda yake kan hanya, mutumin kirki, ya ci gaba da haƙuri. Duk zagin da za a yi maka, za a zage ka ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, a munana maka zato, ka ɗauka gaba ɗaya ba a son ka. Wallahi kar ka damu. A ce duk garin nan ba mai son ka, kar hankalinka ya tashi. In Allah yana son ka, kana kan hanya madaidaiciya, ka rabu da mutane, kowa da kabarinsa. Ko ba haka dama wanda aka yi ma wa'azi ma har yake samun damar ya faɗi wannan. Za kuma a koma zuwa ga Allah. Yawwa, za a koma zuwa ga Allah. Karka damu kana ganin wani cewa an dame ka kaza da kaza. Wani ma ya je neman aure wani wuri, da duk ba haka aka yi ba. Ka je neman aure a hana ka, sallama ma ba za a yi ma ba. Eh, sallama ka yi gaida mutane, ha wuce, dan kaza ne, ba mai kula shi. Saboda me? Saboda yana son al'umma ta gyaru, shine fa laifinsa. To haka ɗabi'ar take, haka sunnar Allah ya sanya tsakanin ɗan adam. Waɗannan abubuwan su za mu ji darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Sai mu tsaya a nan da fatan Allah ya tsare mu, tsare mana addininmu, tsare mana imaninmu. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare 'ya'yanmu da matanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare 'ya'yanmu da matanmu daga luwatsi da kuma zinace-zinace. Ya Allah, ka tsare mu mu kanmu. Duk abin da zai kai ga ɗan adam ya aikata irin wannan mummunan aiki ko ya sha'awarsa, ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu, ka sa hijabi tsakaninmu da aukawa cikin irin waɗannan laifuffuka. Allah, ka cece mu. Allah, kar ka bar mu mu halaka. Allah, ka ba mu ƙofar tuba. Allah, kar ka karɓi ranmu muna laifi. Allah, ka karɓi ranmu a cikin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma cikin da'a, cikin aikin alheri. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Malam, kamar yadda kai maganar muhimmancin malaman Islamiyya.
Muhimmancin mene?
Malaman Islamiyya.
Ah, malamin islamiyya.
Ni malam, roƙon da nake so a majalisin na ulama.
Eh. Na.
Gaskiya ina so a ɗan tunasar da gwamnati ta yi na sakaci akan abin da ya shafi addini.
Na.
Hatta a modern makarantu. Manhaja ta Arabiya babu ita a makarantunmu na firamare.
Na.
Dama kuma ita gwamnati a sama ma dama kusan ta bashi ma wani irin yawo kawai yake akan isa isa.
Na.
To kiran da nake a nan shine da Allah da Annabi. A council na ulama ku sai a cikin ajandar ku ya za ta taimaki ɓangaren addini. Littattafai dama muke da su da yawa, ba magana addini.
Na.
Yawanci duk wanda ya karatu a nan, misali ya wuce shekara 50, ya san rawar da irin malaman nan local Arabic suka taimaka na wajen su aƙida da kuma ilmantar da mutane.
Na. Gaskiya ne.
To amma a yanzu gwamnati ta tashi ɗaukar ma'aikata ma gaba ɗaya ba ta kula da ɓangaren addini ba.
Na.
To akwai buƙatar wannan siyakin shi ma a sa shi a ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya akwai rauni fiye da duk yadda mutane ke tsammani.
Na fahimta. Gaskiya ne.
Saboda haka ni kiran da zan yi, akwai matsaloli grassroots malaman da suke koyarwa ko na education, idan aka zauna da su za su faɗi illolin da aka yi wa addinin musulunci.
Gaskiya ne. Jazakallahu khairan. Wannan magana da ya faɗa duk gaskiya ce. Kuma kowa ya san umuman ai ba yau aka fara abun ba, kuma ba iya nan ba, kusan duk ƙasashen musulmi wannan abin da kake gani muna ciki duk haka yake ko'ina. Harkar addini an batta wata private affair ce tsakanin mutane, su suke tsara ta. Amma misali a ce a gwamnatance ana sha'awarsu, ba kowace ƙasa ake wannan ba. A ce an damu da abin, ana ba shi tagomashi da tallafawa, ana ƙoƙari wasu wurare gwargwadon hali, kuma saboda system ɗin ya ba da damar a yi. Amma haƙiƙa abin yana buƙatar gaskiya a ƙara masa ƙarfi. Wannan rayuwar tamu ya kamata a fahimta. Manufarta ba ita ce kawai fa mutum a haife shi ya shiga firamare, ya gama sakandare, ya ci WAEC, ya ci NECO, ya samu karatun jami'a, ya gama, ya yi NYSC, ya yi aluta neman aiki, ya samu aiki, ya zauna, ya yi aure, ya mata, ya mota, shi ke nan kuma an gama da shi. In wannan ce manufa, gaskiya ba manufa. Wannan ba ita ce manufar rayuwa ba. Ya kamata gwamnatoci da kowa da kowa a fahimci shi ɗan adam ɗin fa in bai tsaya a matsayinsa na ɗan adam mai hankali mai bin shari'a ba, To duk ilimin da ya koyo hasara ce. Na taɓa ku labari nan, wani babba yana gaya min, ya ce wallahi ku waɗannan 'yan zamanin ku sa'a kuka ce, kun samu irin wannan koyarwar har kun samu irin wannan ilimi. Mu yanzu mun kawo wannan shekarun sama da 70, ba mu samu irin wannan abin da kuka samu ba, ko a firamare ko a sakandare gaba ɗaya. Ku tuna su waɗanda fa suke gaban mu can saman nan, su lokacin da suke firamare Turawa ne suke koyarwa. Ka gaya ma wani bature ne kuma zai koya maka IRK ɗin? Mu da muka samu su anakan lahun suka koya mana, Allah ji malam Magaji, Allah gafarta masa, kullum ba zan manta ba, su ne waɗanda suka yi tarbiyyar mu a firamare. Lokacin da a samu a makarantar allo muna ta gudu, ba ma zuwa, ya tafi bal ko da yawace yawace. Amma in aka zo wannan firamare haka za a zauna, alwala practically haka ya koya mana ita aji, da su taimama duka. Da ba a samu wannan foundation din ba, to da shi kenan haka za ka tafi, sai kuma wani lokacin da Allah ya kaddara mutum ya samu wani abu. Haka aka tafi sakandare, haka aka tafi ba komai. Jiya ma nake faɗin wannan zancen. Zuwa sakandare, kaga ka je sakandare irin wancan lokacin ba komai akan mutum sai wannan littafin na IRK na Muhammad Hijab da Bashir Sambo. Shikenan in ka yi wannan zuwa sabbi isma rabbikal a'la, iya nan ya tsaya. To haka duk muke, kuma kowa da ya taso irin shekarunmu duk haka muka tashi. Duk wanda ka gan shi ba haka ba, to wani sababin ya samu daga baya. Haka ne ko ba haka ba? To ballantana wanda suke can saman mu, su kuma na can saman mu irin wanda muka samu ma ba su samu ba. Na anakan lahu ma lokacin ba anakan lahu, su local Arabics din ma lokacin duk babu waɗanda za su koya maka irin waɗannan abubuwa. Don haka wato mu tashi tsaye. Kun ga a wasu ƙasashe idan gwamnati ma ba ta yi muku ba, tunda dai addinin nan naku ne kuma dole ne ku yi, to wajibinku ne ku tashi ku haɗa kanku yadda za ku yi waɗannan private makarantun islamiyya ɗin, ku tabbatar da 'ya'yanku kun sa su a ciki. In kuka ce za ku dogara ga primary, a can za a koya, to ita primary mathematics ɗin da English ɗin ma an kasa koyarwa a ci. To kuma wa zai kula maka cewa ka fahimci tauhidi, ka fahimci alwala da tsarki? Shi mathematics ɗin da English ɗin da sai da shi za a samu admission a jami'a, an kasa samu a ci. Kullum faɗuwa ake ta yi a jarba. Ji kuɗin da ake kashewa a education ɗin, amma faɗuwa ake ta yi. Shi kansa akwai rashin riƙe amana ta malamai, ita ma gaskiya tsakani da Allah a faɗi wannan, ba iya laifin gwamnati ba. Malaman tsakani da Allah yanzu irin amanar da malaman da suke da ita yanzu babu ita, babu. Ga principal can yana haka, tabbas ya yarda da zancen da na faɗa. Wannan haka ne. Yawwa, babu amana ta malamai. A zo a zauna a makaranta ana ta hira a gindin bishiya, ga yara suna ta ihu. Wani ba daidai ba ne. Amana ce akan malami, kuɗin albashin da ake bashi ya koya wa yara, ya shiga aji daga safe har lokacin break ya fita, a dawo break ya shiga aji, ya zo na koya ma yara. Allah ne kaɗai ya san amfanin da za a samu sakamakon koyar wannan taka. To kuma banda fa albashin za ka samu lada a gun Allah in ka kyautata niyya. To idan me za mu tsaya muna wasa? Waɗannan abubuwan dole mu gyara. Mu gyara private makarantu na islamiyya, gwamnati ta yi ƙoƙari ta gyara, ta ba da ƙarin ta goma shi ga karatun addinin musulunci, ba don a samu certificate ɗin kawai ba. Ai yanzu kowa ya ga irin yanzu wannan zancen da muke na lesbianism da gay da sauran waɗannan abubuwan, akwai su a makarantunmu ko babu? Akwai su. To yanzu hanyar koyar da addinin wata hanya ce da za ta taimakawa wani yaron bai taɓa jin ma cewa fa haramun ba ne, tun da iyayensa ka sa shi a makarantun tun daga naziri, nazirin kila ma ba ta musulmi ba. Ba wanda zai gaya masa cewa ka kusanci mace ba tare da aure ba haram ne, bai san wannan ba. Kuma la'alla yana zuwa ko gidan abokansa da sauransu, yana gani ma wasu ma yana kawa ma da waɗanda ba musulmi, bai je gidansu ya ga ana rungume rungumen juna, duk ba damuwa. Wasu ba haka suka taso a manyan wurare. Munan ne har yanzu da ɗan conservatism ɗin da saura haka. Yauwa, amma a wasu manyan wurare za ka ga cewa duk wannan abubuwan ma suna eroding fa, a hankali a hankali suna tattafiya. Wallahi mu koma mu riƙe yaranmu kalma kalma, ilimi layi layi, bayani kalma kalma, a ilmantar da su musuluncin nan. Wallahi ita ce rahamar mu. In muka bari yaran nan suka taso ba addinin musulunci, to haƙiƙa fa nan gaba ba mu san me zai faru ba.
Duk waɗannan abubuwan da ake faɗa yanzu, su wane ne za su zo su sa hannu a waɗannan dokokin da United Nations take so a sa? ‘Yan majalisar mu ne, majalisar tarayya da abin nan da kuma da wadda ake ce ma dattijai, da Senate da kuma representatives. In suka amince fa shikenan, ya zama doka a gunmu, ko ka ƙi ko ka so. Kuma zancen fa shine, waɗannan irin dokokin daga ran da aka sa su, idan mai luwatsi ya wuce ka tsangwame shi, zai kai ka ƙara kotu kuma ɗaure ka za a yi. Shi ne fa ma'anar doka. Wannan shi ake nufi da doka. In ka ce masa la gawa ne kaza da kaza, ya yi kaza, mutumin banza, ko a sa yara su yi masa atile, to kotu zai je, sai a duba sashe na kaza, sashe na kaza, sai a kama ka, a tabbatar da shaidu a kanka, sai a ɗaure ka kurkuku. Ka nuna ƙyama, nuna ƙyama na jinsi. Shi wani jinsi ne daban, kai ma wani jinsi ne daban, ba ruwanka da shi, ba ruwansa da kai. To ku yi a hankali, mu tsaya mu ilmantar da 'ya'yanmu yadda nan gaba a cikinsu an samu masu zuwa wannan majalisa za su tashi su ce ba su yadda ba. To mu a yanzu waɗanda ake zaɓar da sunan wannan demokuraɗiyya, mafi yawansu ba su ma san waɗannan abubuwan ba, abin da ya dame su. In wani za a turo masa kuɗi, zai sa hannu ko akan me, bai ma san ma cewa wannan abu ma yana da wannan implication ɗin ba. La'alla ma ran da aka yi zaman ma ƙila ma baya nan, ba amma baya nan ma ba a tattauna da shi ba, bai san an yi ba, don haka bai san implication ɗin wannan abun a society ba. Don haka an sa hannu baya nan, kuma ta zama doka, kuma shine wakilinmu, kar mu yadda ai kaza. To shi ya je ya sa, bai ma sani ba saboda ba shi da ilimin addini. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Bakin cikin yana da yawa, amma kuma duka a cikin lada yake. Ka sa ka nemi lada damuwarka dangane da addini, ka sanya ta ihtisabi za ka yi cewa Allah subhanahu wataala ya baka lada akan duk abin da ya same ka na damuwa. Musiba ce ba karama ba, ita ko musiba duk komai kankanta ta same ka akwai lada a kanta. To amma kuma duk abin da za mu yi, ba zagi za mu yi, ba duka ba, ba ta da hankali ba, ba rikici ba, mu tsaya mu gyara. Kowa ya faro daga gidansa. In ka fara ka gyara gidanka, za a gyara maƙota, za a gyara unguwa. Yawwa, duk irin surutun da za a yi, ku ne dai. In kuka tsaya kuka yi muhafaza akan abin da kuke so, to nan gaba da mai zaɓen da wanda za a tura da wakilin da menene, in a cikin ku zai fito, akwai natsuwa da kwanciyar hankali. Don haka a kula da waɗannan abubuwa. Mu gyara mun fi damuwa da grassroots gyara. In ba a same shi ba, wani lokacin an samu na saman kawai shi kaɗai ba zai iya ba, ko ba haka ba ne? Yau balantana ana buƙatar cikin abin da ya shafi harkar sha'awa, yana buƙatar ƙarfi. Yawwa, duk abin da zai maganin harkar sha'awa to yana buƙatar ƙarfin hukuma. A hana kaza, a hana kaza. Raye-rayen nan da kaɗe-kaɗen nan da ake lokacin biki, maza da mata su gwamutsa a ƙofar gida ana kaɗa jiki, 'yan ƙananan yara suna gani, wajibi ne akan dokar hukuma a hana waɗannan abubuwa in ana son a zauna lafiya. In ba haka ba, haka za a tashi addinin ba a ganin darajarsa, ba a ganin darajar sallah. Ai ta yin wannan abun fa, a kira sallah suna rawa suna ta kiɗa, magariba ta yi har duhu ya yi gari, kowa ba ruwan wani ma, wani ma sallar ma baya yi. To waɗannan abubuwan kamar yadda nake ambatawa ne, duk zancen da ya shafi sha'awa, ko ƙur'ani ka karanta za ka gani, abin da ya shafi sha'awa galibinsa ana mu'alajarsa ne da ƙarfin sultan. Shubuhohi kuwa malamai suke mu'alajarsa da bayanin ilimi. Da haka sai an haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, malamai su yi, hukuma kuma ta yi ita ma nata. In aka ce an kai matsayin hukuma ta ce ba ruwanta da harkar addini da imani, kowa abin da ya ga dama, to shikenan kuma al'umma ta lalace. Allah ya sauke. Barakallahu fikum.